Juyayi da jaje na wafatin Sayyida Khadija salamullahi alaiha, wanda a yau tashar Sayyida Zainab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka, SC Press TV. A wannan tasha yau za mu yi ɗan takaitaccen bayani game da Sayyida Khadijatul Kubra alaiha salam, matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda Sayyida Khadija alaiha salam ita ce mata ta farko ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ta fara imani da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sayyida Khadija mace ce wacce Allah ta'ala ya baiwa dukiya, kuma wacce take taimaka ma al'umma, musamman garin Makka. Takan ba mazaje jari sukan juya. So da yawa sarakuna da masu kuɗi sun so auren Sayyida Khadija Al-Kubra, sai ta nuna ita lallai ba za ta aure su ba. Sai ta ji labarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to sai ta ji amanar shi da kyawawan halaye na manzon sallallahu alaihi wa alihi wasallam tun ma kafin a aiko shi. Sai ya zamana ta ba shi jari, sai ta haɗa shi da wani bawa nata da ake ce ma Maisara. Suka je kasuwanci, sai ya zamana an samu riba mai yawa. Sai ta ci gaba da girmama ɗabi'o'in Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ƙarshe sai ta nuna cewa to lallai ita ta amince ma za ta aure shi tun ma kafin a aiko shi da annabta kenan. Sai ya zama su manyan gari sun, tunda ta ce ba ta son su, sai ya zama suna ƙyamar wannan, ana sukanta akan cewa to ya za a yi, ga manya sun zo suna son ta amma ta ƙi auren su, za ta auri maraya ma wanda talaka ne ma, maraya bai da komai. Ta ce ita ta ji ta gani shi za ta aura. Aka yi auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyida Khadija, kuma ta ɗauki dukiyarta gaba ɗaya ta ba Annabi. Wannan ne yasa su manyan gari suke sukanta. Ƙarshe ma sai suka yaɗa cewa to ai ita tsohuwa ce ma, shekarunta 45, saboda su suke da abin faɗa, su ne manyan gari, suke da kafafen yaɗa labarai. Sai aka yi ta yaɗa cewa Sayyida Khadija ma ai tsohuwa ce ma, wai ta auri Annabi tana da shekara 45, shi kuma yana da shekara 25, wanda gaskiya ba haka ba. Sayyida Khadija ta auri Annabi ne tana da shekara 25, shi kuma Annabi yana da shekara 26. A taƙaice dai Annabi ya girme ta ma da shekara 1. So sun ci gaba da rayuwa haka har lokacin da Allah ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a matsayin annabi, wanda kuma dama kusan zaman jiran haka take. Wanda manzon Allah yana zuwa yana sanar mata cewa Allah ya aiko shi a matsayin annabi, ita ta fara amsa ta imani da shi, kuma ta ba da dukiyarta gaba ɗaya ta ce a je a ci gaba da yaɗa addini. Wanda Sayyida Khadija da Sayyidina Abu Talib sun zama su ne garkuwa Annabi, saboda shi Sayyidina Abu Talib dattijo ne, kuma ko da za ka zo taɓa Annabi to dole ne ba za ka iya ba, saboda me? Ana jin tsoron Abu Talib. Sayyida Khadija ita kuma ana jin tsoron dukiyarta, saboda kada ka zo ka taɓa Annabi ita kuma ta anshe dukiyar da ta baka. Wanda wannan ya sa da Sayyidi Abu Talib da Sayyida Khadija sun zama garkuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya zama ko da za a cuta mai suna kariya gare shi. To a shekara ta 10 bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya amshi ran Sayyidina Abu Talib alaihi salam, wanda sannan kuma a shekara ta 10 har ila yau, ranar 10 ga watan Ramadan, Allah ta'ala ya karɓi ran Sayyida Khadija Kubra alaihi salam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kira wannan shekara da Amul Huzn, saboda waɗannan garkuwa na shi a Sayyidina Abu Talib alaihi salam da Sayyida Khadija Kubra alaihi salam ya zama sun yi wafati. Wanda to wannan dalilin ya sa maƙiya suke yin murna a wannan rana, suke nuna cewa ai rana ce ma ta murna da farin ciki na cewa mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ta rasu. Sai ya zama maƙiya sun yi amfani da wannan ma sun zo suna ma Annabi gori. Wannan Kusan shi ne asalin tashe za mu ce da ake yi a yanzu a 10 ga wata. Cewa ba abu ne mai kyau ba gaskiya, saboda maƙiya sun yi amfani da shi ne domin cuta ma Annabi, domin yi ma Annabi izgili da cewa Allah ya karɓi ran waɗanda suke su ne ginshiƙai gare shi. Da fatan ya zamana mun fahimta cewa Sayyida Khadija alaiha salam ta yi wafati 10 ga watan Ramadan shekara ta 10 bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda kuma Sayyida Khadija a addinin nan mace ce mai girman gaske wanda tana da matsayi sosan gaske, domin ita ce mahaifiyar Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam, shugabar matan halitta gaba ɗaya. Wanda duk wani da za a ce wani jikan Annabi ne, to ya fito ne ta tsatson Sayyida Khadijatul Kubra. Da fatan muna amfani da wannan dama mu miƙa ta'aziyyar mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da iyalan gidansa tsarkaka gaba ɗaya na rasuwan na wafatin ita Sayyida Khadijatul Kubra. Da fatan Allah ya ƙara mana soyayya Annabi da iyalan gidansa. Kuma ga mai son ya ji cikakken wace ce Sayyida Khadijatul Kubra, sai ya nemi malamai mabiya Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam wanda zai ji cikakken bayani dangane da Sayyida Khadija. Nan zan taƙaita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaiha.